Barkam da dawowa masu kallo. Da fatan shirin namu yana ƙayatarwa. A wata ziyarar aiki da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya kawo nan birnin Washington, Muryar Amurka ta samu tattaunawa da shi akan al'amura da suka shafi Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, inda ya yi bayani akan tushen matsalolin Afirka. Ga hirarsa da ma'aikaciyar Muryar Amurka Grace Alheri Abdu.
Chief Obasanjo ya bayyana haka ne a jawabinsa na buɗe taron ƙarawa juna sani na kwanaki 2 da wata ƙungiya mai zaman kanta da ke da cibiya a nan Amurka da kuma wakilai a Najeriya da ake kira International Committee on Nigeria ko kuma ICON a taƙaice, wadda ke hankoron jan hankalin al'umma kan matsalolin da suka addabi marasa galihu a Najeriya.
If leadership and governance
Muddin aka dace da shugabanci da kuma salon gwamnati, ina ganin akasarin matsalolin da ke tayar mana da hankali, kama daga batun tsaro zuwa talauci da almundahana da sauransu, za a iya matuƙar magance su.
Ya bayyana raunin gwamnati na gaza ɗaukan matakin da ya kamata lokacin da aka sace 'yan matan Chibok.
I don't say that we might not have
Ba cewa nake wataƙila da ba mu rasa 10 ko 20 daga cikinsu ba, a'a, amma da mun ceto 'yan matan nan. To amma babu wani kataɓus da aka yi. Hasali ma shugaban ƙasa na lokacin sai da ya shafa kwanaki 18 bai ce ma gwamnan jihar Ƙala ba.
For 18 days.
Shugaba Obasanjo ya ce shekara mai zuwa Najeriya za ta cika shekaru 60 da samun 'yancin kai, wanda ya shige shekarun da ta yi ƙarƙashin mulkin mallaka ba tare da wani abin a zo a gani ba, duk da damarmaki da ke akwai da kuma irin albarkatun ƙasa da na ƙwararru da Allah ya yi wa ƙasar.
What we have been doing is we move forward.
Abin da muka riƙa yi shine taku biyu gaba, taku biyu hagu da dama, sannan taku ɗaya baya. Don haka a zahirin gaskiya ba wani ci gaban kirki da muka yi.
So we really haven't advanced much.
Shugaba Obasanjo ya ce abin da ake buƙata a Najeriya shine tsare-tsare masu ɗorewa a tsawon shekaru 20 jere kafin tafiya ta iya miƙewa a fannin harkokin mulki.
If we do not put our own house in
Idan ba mu daidaita al'amuranmu ba, akasarin sassan duniya fa wucewa za su yi abinsu.
The world will go on regardless.
Kuma abin da zai zama babban abin takaici shine a ce wai Najeriya ta zama ƙasar da aka mance da ita.
And what would be a great pity is for Nigeria to be a forgotten country.